Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar kullum, shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yake ɗauko hanyoyi da za a bi domin a gyara rayuwar aure, matsalolinsu da kuma hanyoyin da za a bi a magance su. Wanda a satin da ya gabata mun tattauna akan yanayin yadda za a yi rayuwar zaman amarci. To yanzu insha Allahu kuma za mu duba wane irin dangantaka ya kamata a bi tsakanin mata da kuma dangin miji. Malama, sai a yi sallama ga masu kallon mu kafin mu tsunduma cikin shirin.
Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci.
To wa alaikumussalam wa rahmatullah. Kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu tattauna akan yanayin yadda ya kamata a ce mata ta samu dangantaka da 'yan uwan mijinta, wato iyayen shi da kuma 'yan uwansa da duk wani makusantansu gabaki ɗaya domin gyara rayuwar aurensu.
To alhamdulillahi, su iyaye shi babu dai miji ba daga sama ya faɗo ba. Dole yana da iyaye wanda suka haife shi. In muka ce iyaye kuma a al'adance, a al'adar Bahaushe, iyaye sun haɗa da duka 'yan uwan iyayensa, 'yan uwan uwa da 'yan uwan uba.
Mm. Na'am.
Duka waɗannan su ne suka haɗu suka zama iyayen miji.
Na'am.
To iyaye, dangantaka da iyaye dangantaka ce wadda take farilla.
Mm.
Saboda hukunci ne, Allah ne ya ba da umarnin cewa a yi mu'amala mai kyau da iyaye. Umarni ne daga Ubangiji Mahalicci cewa bayan biyayya da Allah ya ce a yi masa, abin da ya ɗora wa mutum, babu wani umarni da aka bayar sai kyautata wa iyaye.
Mm. Na'am.
Saboda haka duk inda mutum ya samu kansa dole ne ya kyautata wa iyayensa.
Mm.
Ba don komai ba, saboda iyaye tun kafin su haife ka suke ɗawainiya da kai. Suka haife ka, suka raine ka, aka ci da kai, aka sha da kai, aka ma sutura, aka ma tarbiyya, aka baka ilimi, har ka girma ka zama mutum. Tun baka san waye kai ba suke ɗawainiya da kai.
Na'am.
So zancen ma a ce kai musu biyayya, ina ga in mutum mai hankali ne ma ba sai an ce maka ba. To amma dai biyayya ga iyaye wajibi ce, wajibi ne.
Mm.
To ke kuma a matsayinki na mata kin samu yaro kin aura.
Mm.
To umarni na farko shine an ce aljanna tana daga iyaye, sai ka yi wa iyayenka biyayya za ka samu aljanna.
Mm.
Saboda haka mijin nan da kika gani kina so, shi kuma an ce sai ya bi iyayensa zai samu aljanna, wanda duk musulmi fatansa shine ya samu aljanna.
Mm.
To ya kamata ki taimaka masa domin ya samu wannan abin da yake buri.
Mm.
Ke kuma an ce taki aljanna tana ƙafan mijinki ko?
Mm.
To sai kin bi shi, shi kuma ya bi iyayensa, sannan za ku tsira gaba ɗaya.
Sai kin taimaka masa?
Yawwa.
Mm.
To dole ne mace a matsayinki na matar mijinki ki taimaka masa ya bi iyayensa. Taimakawa a nan shine ko da yana bin su ɗin, ke ma ki bi shi da kyautata musu.
Mm.
Ku kyautata musu tare.
Mm.
Amma kar ki ce dan ba iyayenki ba ne, ba su haife ki ba, ba za ki kyautata musu ba, a'a.
Mm.
Idan ba su yi masa tarbiyya mai kyau sun ba shi ilimi ba, ke za ki gan shi har ki ce kina son shi har ki so shi? Ai wataƙila da zai zama ko ɗan ƙwaya ko ɗan wani abu inda ba su kula da shi ba.
Mm.
So ko don wannan ya kamata a ba su girman da ya dace da su. Saboda haka a gaskiya kuskure ne babba a ce wai ki auri miji kuma ki ce ba kya son iyayensa. Ba wai an ce sai kin so su kamar naki iyayen ba, amma ya halatta ma ki so su kamar naki ɗin. Amma idan ma baki so su hakan ba, amma dai a kyautata musu, a yi musu biyayya, wannan wajibi ne kuma dole ne.
Mm.
Ba yanda za a yi ki zauna da mutum ki ce wai ba za ki kyautata wa iyayensa ba kuma ki ce kina son ku zauna lafiya.
Na'am.
A gaskiya ba za ki samu zaman lafiya ba. Saboda kuwa ba zai bar iyayensa saboda ke ba.
Na'am.
Kuma ya kamata 'yan mata su sani cewa su fa iyaye ginshiƙi ne na rayuwar ɗa.
Mm.
Soyayyar da kuka fara ƙila shekara ko da kun shekara 5 kuna yi, duk bata kai ta iyaye ba.
Mm.
Kuma ba wata wahala da za ki yi masa da za ta kai ta iyayensa. So gaskiya iyaye suna da muhimmanci, saboda haka ki sa a ranki cewa za ki auri mutum, za kuma ki bi shi ku kyautata wa iyayensa a tare domin ku tsira gaba ɗaya.
Mm.
To bayan iyaye, su kuma iyayen ko kuma mu bar su sai a lokacin da muka zo.
Mm. To amma malama, akwai yanayin da za ki ga shi namijin Tun farko bai nuna wa matan muhimmancin iyayensa ba.
Mm.
In na baki misali da waɗanda za ki ga kamar suna zaune a gida ɗaya da matar da kuma iyayen miji.
Mm. Mm.
Za ki ga bai san in ya dawo daga wajen aiki ko kasuwa, kamata a ce ya fara shiga gurin iyayen shi, ya ga halin da suke ciki, idan suna da wani abu na buƙata ya yi.
Sosai.
Yana dawowa direct gurin family ɗin shi zai tafi, sabida ita ce a gaban shi.
Mm. Zai tafi gun matarsa.
Da safe bai san ya tasa ta a gaba su je su gaida iyaye ba.
Gaskiya ne.
Ita kan shi kanshi ma bai je ba, ballantana ita ya koya mata hanyar da za su bi a ce suna nan.
Gaskiya ne. Ya nuna mata. Sosai. Gaskiya wannan kuskure ne.
Sannan idan ma basa tare da gida, kamata a ce akwai musamman weekend in ma'aikaci ne, a ce ya ɗauki iyalin shi gaba ɗaya sun je sun gaida iyayen shi, sun yini a nan da wai hakan zai ƙara musu shaƙuwa tsakani.
Mm.
To wannan duk ana samun matsaloli akan haka.
Ana samun matsala kuma kamar yadda muka yi magana satin da ya wuce, a lokacin amarcin nan idan ba a nuna wa kowa girman kowa ba a nan tun daga nan za a fara samun matsala.
Mm. Mm.
Kuma amma duk da haka ni fa sai in ce wani lokacin maza suna da wani, ban sani ba ko halayyarsu ce haka, amma za ki ga ba su da kulawa kamar yadda mace take da kulawa.
Mm. Mm, gaskiya.
Za ki ga ita mace in iyayenta ne tana kula kaf kaf kaf, a yi musu kaza, a musu kaza, amma shi bai kula da yi wa nasa ba.
Eh, sosai. Shi ba ruwansa da ya nuna mata haka.
Ita kuma in mai son kanta ce ba za ta ce masa ya kamata kai ma ka yi wa naka iyayen ba.
Eh. Eh, eh, za ta bi tare akan iyayenta.
To a nan a gaskiya mace ke za ki nuna wa mijinki in ma bai iya ba, bai nuna miki ba, to ke za ki nuna masa ya kamata ya kyautata wa iyayensa, ya yi biyayya kuma ya yi musu duk buƙatunsu da suke kansa.
Mm. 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 Na'am.
Shi ne ƙoƙari da kuma taimakon da za ki yi masa ɗin da muka fara faɗa.
Mm.
Taimakon da za ki yi masa in bai yi ba, ki nuna mishi ya yi.
Mm, ki nuna masa hanyar da zai yi.
Eh, ki nuna masa ya yi, amma ba ya yi kuma ki nuna ɓacin ranki ba.
Mm. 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 Ai ana samun haka sosai, eh, sosai.
To mafi yawa matsalar da ake samu kenan. Sai ki ga miji yana
Don wasu hawan kiran uwan miji suke yi da ulcer.
ko a ce wai baƙar leda ko?
Ana cewa eh, ko a ce wai uwar miji ma ta fi kishiya, nuna kishi da waye.
Ya danganta.
To duk wannan laifin namiji ne yake kawo irin wannan abun gaskiya.
Amma dai gaskiya, gaskiya, gaskiya. Saboda bayan da za a yi ki ce wai za ki auri mutum sannan ki samu wani wai wani negative attitude towards iyayensa. To a saboda me?
Mm. Mm. Tun farko in ba so ba ma ai ba za su bari ayi auren ba.
Me suka yi miki? Of course shi ne. To kuma ma dai komin yaya aka samu matsala, ke a matsayinki na mace ya kamata ki san yanda za ki yi dabara ki shawo kan ma kowace irin matsala ce ba tare da tashin hankali ba.
Mm. Mm.
Ita uwan miji ko iyayen miji generally ba sa'o'in yinki ba ne.
Mm.
Kuma duk inda aka je aka zo ke ce a ƙasa.
Mm.
Mijin nan zai iya rabuwa da ke saboda iyayensa, amma ba zai rabu da iyayensa saboda ke ba.
Mm.
So gara ki san wannan. Kuma da kika zo ke kike neman aljanna a gunsa ba shi yake nema a gunki ba.
Mm. Na'am.
So irin ya kamata mata mu sa wannan clear.
Mm.
Kuma aure shi a musulunci ai ibada ce, kuma ibada tana daga cikin, a cikin ibadan nan biyayya tana daga ciki. Ba yanda za a samu zaman aure babu biyayya, babu kyautata wa iyaye, babu, ba zai yiwu ba, ba zai samu ba.
Na'am.
Zaman lafiya ma ba za a same shi ba idan ba ki kyautata wa iyayensa ba.
Mm.
To sai kuma gaɓa ta biyu da muka yi magana, 'yan uwan miji.
Mm.
'Yan uwan miji ya haɗa da ƙannensa da kuma yayyensa.
Mm.
Ya danganta da shi waye a gidan, ko shi ne babba ko shi ne ƙarami ko a tsakiya yake.
Mm.
Kuma 'yan uwan wane iri ne, mata ne ko maza ko kwa duka.
Mm. Mm.
To kowane ɓangare akan samu matsala, amma kamar dai yadda muka sani ko da yaushe an fi samun matsala da mata.
Mm. Mm.
Matan kuma musamman ƙanne, ba yayye ba, saboda yayye sukan ja girmansu kuma ba su fiye shiga harkar yau da kullum ta cikin gida ba.
Mm. Mm. Mm.
Sai dai abin da ya zama dole kuma na zumunci mafi yawanci shine yayye aka san suke shiga ciki.
Mm.
Kuma dangantaka da yayye mafi yawan lokaci girmamawa ne.
Mm.
Za a je a gaishe su in ta kama lokaci lokaci, sannan in abu ya tashi za a je shawara ko wani abu mai kama da haka.
Na'am. Mm.
Amma ƙannen miji yawanci su ne suke zuwa gida.
Mm.
Mun tafi gidan, na tafi gidan wana, na tafi gidan yata. To a wannan zuwan kuma a nan ake ɗauko magana ko ake kai magana.
Mm.
To mafi yawanci zaki matsala da 'yan uwan miji takan fara ne da ƙannensa. In yana da ƙanne musamman mata.
Mm.
Wani lokacin kuma irin samari maza su ma akan samu matsala da su. Za su zo su gani su je su gaya wa uwarsu, za ta yi magana a ce Hajiya ta ce kaza, an yi kaza, kuma daga nan rigima ta ɓallo.
Mm. Mm.
Musamman idan babu uba ko kuma uban ba mai tsayawa ba ne a kai. Amma mafi yawanci za ki ga inda aka fi samun matsala inda babu uban miji.
Mm.
To inda uba shi yakan tsawatar, saboda inda uban ya isa da ita, ita ma ba za ta yi wani abun ba uwan mijin, ballantana 'ya'yanta ko su je su ɗauko wata magana su kawo.
Zai hana. Eh. Ba za ta yi ba. Mm.
Ba za ta samu ma damar da za ta ɗau wani mataki a kai ba tare da ta ya sani ba.
Mm.
To mafi akasari inda aka fi samun matsala inda uwa ce babu uba, kuma akwai ƙanne mata da maza, duk suna kawo matsala.
Mm.
To amma a nan shi mijin shi ya kamata ƙannen nan ya ɗora su a kan yanda yake so tun daga farkon aure lokacin amarci.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ba wai za ka kira su formally ka gaya musu wannan matata ce ya kamata ku yi kaza, a'a, amma mu'amalar da za a yi a tsakani ita ce za ta ba wa kowa huruminsa da iyakancewarsa.
Mm. Mm. A tsakani tabbas. Na'am.
Ya kamata wani lokacin za ki ga yanzu ko ƙanin miji idan akwai tarbiyya ba zai shigo miki gida kai tsaye ya shiga ɗaki ba, saboda me?
Mm.
Ai ba huruminsa ba ne.
Na'am.
Kuma shi ƙanin miji ya kamata mu sani al'ada ta ba da dama amma addini bai bayar ba, ba muharramin matar wa ba ce.
To malama, kafin ki ci gaba, bari masu kallon mu kada ku manta kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV.
To.
Za ku iya bibiyar mu kuma a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku a koda yaushe. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya ko kuma a Twitter @matashiya. To za mu karɓi saƙon talla kuma daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, kina mana bayani akan yanayin yadda ƙanin miji zai kasance a gidan yayan shi kenan, yanayin zamantakewarsu da matar wan.
Eh, kamar yadda nake faɗa kafin mu tafi break, shi ƙanin miji ba muharramin matar wa ba ne.
Mm. Mm.
Kuma gaskiya ana samun matsaloli manya wanda ma abin ba daɗin faɗa a wani gurin tsakanin ƙanin miji da matar wa.
Na'am. Na'am.
Ya kamata a ce mu'amala ce ta mutunci da girmama juna da sanin iyakanta iyaka. Ka san iyakar huruminka tsakaninka da matar wanka.
Mm. Mm.
Ba a ce kar ku yi mu'amala ba, yawanci za ki ga in akwai mutunci har shawara ƙanin miji zai zo ya yi da matar wansa har sirri.
Mm.
Yawanci za ki ga samari zance ne na budurwa zai zo ya gaya mata waye kaza kaza ina da kaza ko yauwa zai iya zuwa ya yi shawara.
Mm. Duk wani personal issues ɗin shi zai gaya mata.
Wata ma za ki ga tana acting kamar babbar yarsa ne ko uwa.
Mm. Mm. Mm.
Zai zo ya yi shawara ita za ta wuce mishi gaba.
Amma bari in ɗan tari numfashinki kaɗan, akwai musamman lokacin amarci za ki ga yanayin yadda ake wasa tsakanin Ƙanin mijin da matar abin ba yauwa.
Mhm. Mm. Ba daɗi.
Za ki ga wasu ana zaune ana hira, irin yana ɗoki ita ma tana ɗoki, an yi aure shi ma ga mata, har wani tafawa za ki ga ana yi, ana shewa da waye in hira ta zo.
Subhanallah.
Dan ni akwai wanda na gani gaskiya hakan ta kasance.
Na gani na ji.
Ya zo gidan, sun zo da irin budurwar shi ya kawo mata, tunda kin ga matar wa za ki ga ana yin irin haka, sai ka ɗauko budurwa ka kawo ta gidan wanka waye.
Gaskiya ne.
To yana shigowa farko abin da suka yi, maimakon a ce akwai wani respect a tsakaninsu da waye, kawai ya ba ta hannu an yi irin shake ɗin nan da waye.
Shi wan yana ina?
Shi wan baya nan. An yi irin haka.
Wannan ai sun wuce gona da iri.
Eh.
To ko ɗan uwanta ne dai sun girma sun zama manya, ai a ɗan ja baya, ballantana ƙanin miji.
Ina to.
A gaskiya a nan ake samun matsala.
Mm.
Matsala kuma babba.
Mm.
Akwai wani, a'uzubillahi ma za a ce, take magana wai ƙanin mijinta ya mata ciki ta rasa yanda za ta yi.
Mm.
Ƙanin miji?
Subhanallah.
Ƙanin miji? Me ya kai wannan harka? Haba. Ai ya kamata irin shi mijin ya kamata ya tun da farko ne fa abin ake sakin layi.
Mm. Mm. Tun da farko dama.
Tun da farko ake sakin layi.
Tun farko kai za ka bi yadda za ka yi ka tsara rayuwar gidanka, yauwa, kuma ka san ƙannenka.
Kai ka san matan nan wace iri ce wadda ka auro. Kai ka san gidanku kuma yanda yake, so kai za ka daidaita al'amura, kowa kai mishi iyaka.
Mm. Mm.
Ƙanin miji ba a ce kar ya shigo ba, amma gaskiya ni dai a ganina ƙanin miji ba zai wuce falo ba.
Mm. Mm. Gaskiya.
Duk abin da za a yi a falo gidan kowa ne.
Mm.
'Ya'ya suna nan, 'yan uwa suna nan, miji yana nan, mata. Duk zancen da za a yi iyaka nan ne, amma ba abin da zai wuce falo tsakanin ƙanin miji.
Mm. Mm.
Abinci ne kin yi gashi nan, wane ga abincinka. Ko?
Mm.
Shi ne dai, banda haka me zai haɗa ka da shi kuma? In wani magana ce za a zauna a tattauna, kowa yana nan, amma ba wani abu da zai shiga tsakani personal har da za a wuce gona da iri.
Gaskiya. Mm. Gaskiya.
Gaskiya in shawara ce za ka ba mutum, in wani zance ne na gida, aike ne aka yi, duk wannan is alright.
Mm. Mm.
Amma ba wani abu personal da ya kamata ya shiga tsakanin matar wa da ƙanin miji.
Mm.
Ya kamata mu san wannan kuma mu sani muna wuce ƙa'idojin Allah a wannan mu'amalar da ake.
Mm.
Musulmi ne mu, kuma ya kamata mu bi dokokin da Allah ya shimfiɗa mana akan wannan don mu zauna lafiya.
Na'am.
Don kuwa duk abin da aka yi ya wuce wannan za a zo a yi dana saninsa kuma daga baya.
Na'am.
To sai kuma ƙanne mata.
Mm.
Su kuma ƙanne mata yawanci zance ne dai za a ɗauka. In suna da uwa sun je gidan wane an yi kaza, matar wansu ta yi kaza, za su zo su faɗa, ko a zo a yi mata rashin kunya, ko kuma a ga ta sa kaya a ji haushinta, duk dai baya wuce haka.
Mm. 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 Mm.
Ko? To kowa da inda Allah ya ajiye shi, ku dai matar wanku ce kuma ba ku isa ku auri wannan naku ba ko mun abu duk sanda kuke masa duk kuma abin da kuke tunani.
Mm.
Itan dai ita ce kuma dole ne ya fita, in ma ba ita ba wani waje zai je ya aura, ba dai ku ɗin ba.
Mm. Na'am.
So ya kamata duk mu san wannan. Kuma akwai wani abu da mukan manta. Yanda kuka yi iyaye da 'yan uwan miji suke wa mata a gida, kuma fa za ku kai taku wani gida.
Mm. Mm.
In an mata kuma ba za ku ji daɗi ba. So idan da muna sa wannan duk a zuciyarmu, za mu ga cewa al'amuranmu za su yi sauƙi.
Mm.
Abin da kike so a matsayinki na uwa, ai ki je ki ga 'yarki a wuri mai kyau tana zaune hankalinta a kwance, tana samun abin da ya kamata.
Mm.
To ki yi wa 'yar matar ɗanki fatan wannan. In bai yi ba ma ke ya kamata ki ce me isa ba ka yi kaza ba, ya kamata ka yi kaza, ko?
Gaskiya. Mm. Tabbas.
Amma ba kuma dan ya yi kuma ki zo kina jin haushi ba.
Mm.
Shi kuma mijin shi kuma kar ya yi wa matarsa ya ƙi wa iyaye.
Mm.
Iyaye su ne dukkansu a haƙƙo a kansa.
To akwai ƙannen mijin da za ki ga an yi aure, matar wansu kawai idan ko mutum zai fita haka ko unguwa ko biki, direct kawai za su tafi gidan a je a ɗibi kayanta. Kuma ba mahaifiyarsu ta sani, sun san wannan kayan gashi ga na waye za a ɗau, wasu har sutura ma ɗauka suke yi a saka a je a fita.
Subhanallahi. Eh? A'a, to wannan dai yanzu ko ya da ƙanwa ne a gida sai wata ta sa kayan wata?
Ko irin takalmi haka ko jaka ko waye za ki ga. Ana haka sosai. Ana haka sosai.
Gaskiya bai dace ba.
Mm.
Ai akwai ko da ma ba mu'amala ba, amma a issue na lafiyar jiki, ai bai kamata kuna sharing kaya ba.
Eh, gaskiya. Mm.
Ko da gida ɗaya ciki ɗaya kuka fito.
Mm.
Ballantana wata matar wa.
Mm.
Matar wa a'a. Ai in ba za ki ɗauki kayan mahaifiyarki ki saka a jikinki ba, bai kamata ki ɗau kayan matar wanki ki sa ba. Ai girmamawa ce. Ita sutura ko da dai maza sukan ce wai mata suna da wata al'ada. Wai sai yarinya ta je gidansu ta cire zaninta ta ɗau na uwarta ta ɗaura. Amma ko hula ce ba za ki ga uba ya cire ya ajiye ɗansa ya ɗauka ya sa ba.
Eh. Ɗa ya ɗauka ba tabbas.
Suka ce wai al'adar mata ce wannan.
Mm.
To amma dai gaskiya ba daidai ba ne.
Mm. Mm.
Ba daidai ba ne. Komai yana da iyaka.
Mm.
Shi mijin nan in ya tashi idan akwai mutunci ai In ya yi wa matar wani lokacin, ba koyaushe ba, in yana da hali za ki ga zai wa 'yan uwansa.
Mm.
Musamman kamar 'yan mata da suke a gida, ko mata aure ce a gidan mijinta, ɗan uwanta zai iya mata wani abu ya ba ta.
Mm. Mm. Sosai ma sosai.
To
Kuma ke mace ma ya kamata ki rinƙa idan musamman yanayin samun mijinki kuma yana da ƙanne, ke ya kamata a ce kina ɗan ɗora shi a irin, sabida wani lokacin maza ba wai sanin wasu abubuwan suka da ya shafi mata ba.
a sa shi ma yana yi ƙwarai da gaske. Sosai. Mm, sosai. Gida ba.
To a lokaci-lokaci ya kamata a ce macen ta rinƙa ɗora miji.
Sosai, sosai.
Ya kamata a yi wa musamman 'yan mata, aka ce da 'yan mata suna buƙatar abubuwa da yawa.
Mm, sosai. Abubuwa da yawa kuma ba su da hanyar wani samun kuɗi.
To, mm, mm.
Dole iyaye kuma lokacin wataƙila su ƙarfinsu ya fara ƙarewa, kai ɗin dai kai ne.
Ya fara ja. Mm.
So ko yaya dai a kyautata wa juna.
Mm.
Wato in muka so zaman lafiya, wallahi duk za a zauna lafiya. Bai kamata ke matar wa ki yi ƙyashi don yi wa iyayensa ko 'yan uwansa ba. Sannan kuma shi ya kamata ya ɗauki wahalar nauyin gidansa da na iyayensa da 'yan uwa.
Mm.
'Yan uwa ba dole ba ne, amma kyautatawa ce.
Mm. Mm. Amma iyaye dole ne.
To ka kyautata. Iyaye kwa dole ne ka ci da su da wurin zamansu da sutura in kana da hali, in su ba su da shi.
Mm. Mm.
Ko suna da shi kuma ya kamata ka kyautata musu.
Na.
To ita kuma mata wajibi ne da abin da ita da abin da za ta haifa wajibinka ne.
Mm.
Ba su da wani mai yi musu sai kai.
Sai kai, suna ƙarƙashin ikonka.
Saboda haka yauwa, saboda haka kowa ya san matsayinsa kuma kowa ya taimaka.
Mm.
Kuma akwai wani sirri fa.
Mm.
Idan matar wa kika ɗauki girman kike sa shi ma yake wa iyayen, yake wa 'ya'yan, ke za ki ci ribar abun.
Mm. Mm.
Riba in the sense that za ki ga dole za su girmama ki, kuma ko bai musu ba ki musu maki in kina da hali.
Mm. Mm. Tabbas za su so ki.
Wallahi za su so ki, za kuma su ba ki girma, za su mutunta ki kuma za su yi wa naki ke ma.
Mm. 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 Sosai.
Tunda ai ba mahaukata ba ne, ke ma kina so a yi wa naki.
Mm.
Kuma yau kika ce wa miji ya kamata a yi wa wani, in mai hankali ne, ai ke ma kina so a yi wa naki iyayen.
Mm. Ya ga yadda kike sawa yayi wa iyayen shi, shi ma zai yi tunani.
Ni wallahi da muka tashi mu, yanda na tashi na ga ana yi, da kakanmu ta wurin uwa da ta wurin uba, zani iri ɗaya ake musu.
Mm.
Tsofaffi a lokacin, amma wallahi su iri ɗaya zai musu.
Mm. Mm.
To me zai hana irin wannan kyautatawa ita take kawo biyayya da girmamawa.
Mm. Mm. Kamar da na ta su koma nashi, shi ma haka.
Yauwa. Za ki yi in abu ne kika yi, za ki kai gidanku, za ki raba biyu, ki kai wa nasa, ki kai wa uwarki, ki kai wa nasa tasa uwar.
Mm.
Ko abinci ne kika girka, maybe ya ɗan samu ya siyo ko nama ko wani abu.
Mm. An ɗan yi canji ba.
An yi nan, an yi nan. Me zai hana ba zai ji daɗi ba?
Mm.
Gobe in ya tashi ke ma ai ba zai yi wa uwarsa shi kaɗai ba.
Sosai.
Ko da ya nema ta wataran zai yi.
Mm.
To amma sai mu nuna ƙyashi da son kai.
Mm.
Wallahi ba inda shi duk shi yake kawo mana matsalar nan da muke ciki a rayuwa. Ki ce ke ba wanda za a yi wa sai ke, ba fa ke kika fita da guminki kika samu ba.
Mm.
Shi ya samu ya yi. To amma darajar aure ita take kawowa wannan.
Mm. Mm.
To kuma aure ya kamata a yi zama ne na mutunci kuma zama na jin daɗi na mutunta juna. To idan kuwa ba a yi ba za ki ga duka gefen ba wanda zai zauna lafiya.
Na'am.
Kuma ba za a sami nutsuwa a rayuwa.
Mm. Mm.
Ka fita gidanka ba daɗi, zuciyarka ba daɗi, iyayenka ka je an yi tashin hankali, kowa rai a ɓace.
Mm.
Ba nutsuwa a rayuwa. To amma ka bar gidanka lafiya, ka je wurin iyayenka lafiya lau, dole za ka fita output ɗinka ma na aikinka daban ne wallahi.
Mm.
So kowa zai zauna lafiya kuma duk inda aka ce gida yana zaune lafiya, za ki ga al'umma gaba ɗaya in Allah ya yarda za ta zauna lafiya.
Ta gyaru. 'Ya'yan da za a haifa ma su ma za su taso cikin tarbiyya da kuma nutsuwa.
Ƙwarai da gaske. Sosai, sosai. Kuma wannan shine tarbiyyar.
Mm.
Ba wai faɗa da baki ba, a aiki ake yin tarbiyya a aikace.
A aikace tabbas. Mm.
Ba faɗa da baki yanda mutanen yanzu suke tunani ba.
Mm.
Mm.
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin na zamantakewar ma'aurata. Mun ji gaskiya irin tagomashi da abubuwa da muka tattauna a wannan mako, duk abubuwa ne masu mahimmanci wanda insha Allahu idan har mun ji kuma mun ɗauka mun yi amfani da abin da malama ta ce, to gaskiya rayuwar aure da matsalolin da ake fuskanta a cikin gidan duk za a samu sauƙin su na zamantakewa, har zuwa kama daga kan yaran da za a haifa su ma a gidan ƙwarai za su tashi da tarbiyya sosai. Malama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To madalla, madalla masu kallon mu, Allah ya haɗa mu a lokaci na gaba.
To masu kallon mu, mun tattauna da Malama Jamila Abba, wadda a kodayaushe take ƙoƙarin ba da gudunmawa ganin yadda zamantakewa an gyara shi yadda za a sami daidaito a tsakanin ma'auratan. To muna godiya malama.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. A madadin kuma mamallaki kuma jagoran mujallar Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da ta sada ni da ku Aisha Muhammad Ibrahim, sai ni da na gabatar, Amina Tar Muhammad Ruskuwa, nake cewa sai mun sake saduwa da ku a wani makon idan Allah ya yarda.
Labari iri-iri ne a cikin mujallar ba shakka.
Matashiya taken mu.